Waɗanda suka yi wannan wa'azin bayan mutuwansu, a lokacin kuma Allah yake ɗaga darajarsu, saboda sirrin shi ba na duniya ba ne, ba a samun natijar duniya a cikin harkar nan, don a tsarkake bautan ga Allah. Duk wanda yake so ya samu wani abin duniya da wannan harkar, to ya yi kuskuren zaɓen hanya, ba ta samun abin duniya ba ne. Amma yana mutuwa sai Allah ya tsarkake hanyar, ya ɗaga al'amarin shi. Amma shi bai duniya lokaci. Dukkan malaman sunan haka suke. Sai Ibn Taymiyya ai bola ne kawai aka je aka wurgar da shi, bai da wani amfani. Shine kurkuku dama, ai bola kenan, bolan mutane kenan. A je a kulle ka a kurkuku can, a tarkame ka da sarƙa da kaca da ƙarabuna a banka can, baka da amfani. Amma bayan mutuwan shi ba, kullum Ibn Taymiyya ake ambato, duk masallatan Ibn Taymiyya. Su Ahmad bin Hanbal duk bola aka kai su can aka rarrafe, ba su da amfani a cikin al'umma, ba su da amfani. Shi na shi hadda horo na bulala da wahala da caka mai wuka a jiki. Duka wannan haka malaman sunna suke shan azaba. Amma yau Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, sahibi miliyon hadis. Muhammad bin Abdul Wahab ba ko takalmi a kafar shi ba, gudu yayi ya tsira da ranshi, ya gudu domin sarki ya biyo shi. In aka kama shi da rai ko ba rai daidai ne, duk wanda ya riga ma riskan shi ya gama da shi daidai ne, bai da amfani. Rashin shi ya fi samuwan shi amfani a wurinsu. Amma yau Muhammad bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah, ba wani masallaci da zai yi iddi'ai ne ko da'awan sunna face yana da Kitabut Tauhid da sharhohin shi. Me yasa? Duk salaf kenan na malamai. Uwa uba manzon namu kacokan, shi ma da rai ko ba rai a kawo shi, bai da amfani. Bayan an tsare shi can, ba abinci, ba siyarwa, ba siya, aka gama bai yi ba, aka ce ma a gama da su. Guduwa ya yi shi ma, da shi da aminin shi Abubakar. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Me yasa ya gudu da imanin shi? Wannan ya zamo ɗabi'a, haka nan abin yake. To kai da ka ɗauko hanyarsu kuma wai baka so yanayinsu ya same ka, anya baka da ruɗani? Sai ka cire shi daga jikinka, tun daga kanka haddin duniyanka, ka sami natsuwa cikin wannan hanyar. Saboda wanda ya rasa ranshi saboda Allah shine ya tattalin ranshi. Wanda ya tattalin ranshi dan kada ya ba Allah, shi ya asarar ranshi. Saboda dai sai ka mutu, kowa zai tafi. To shi kenan, wannan dama ba da ran shi ga cokal da mutuncin shi. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum. Ka riga ka bayar. Shi yasa ya ce mana: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya amma inda rabbihim yurzaquna. A can wurin Allah suke da rai, kada kai zaton matattu ne. Ashe sun yi tattalin ransu kenan. Amma sai wanda imanin shi ya kai nan, ya Allah ka kai mana imanin mu nan. Amma wanda yake rowar ran shi, yake rowar mutuncin shi, shi kar a zage shi, kar a tsangwame shi, kar a ce mai kaza, ya ta nokewa yana koyewa. Gama lokacin ka yi, ka tafi da masassara, ka tafi da hatsarin mota, ka tafi da kashe-kashe, ka tafi ga dalilan mutuwa ba iyaka. Dukkan kun tafi ne, sunan ku duk matattu, da wanda ya ba da ran shi ga Allah da wanda ya mai rowa, duk sun tafi. To a can kuma rayuwa ce da bata da ƙarshe. Don haka ta nan za ku gane wanda ya rasa ran shi da mutuncin shi saboda Allah, to shi ya tattalin shi. Yanzu Ibn Taymiyya, su Ahmad bin Hanbal da Muhammad da Abdullah da muke magana, su suka yi tattalin mutuncinsu. Amma a lokacin nan ba su da mutunci, in aka ganka da su ana kyamatan ka kai ba. Amma suka ce da mutuncin da me, in dai kan sunna ne, eh, ya tafi. Aka kulle su, aka wahalar da su, aka tsangwame su, aka yi wallafe wallafe, aka ɓata su. Amma yau sai ga al'adar Allah ta tabbata, su ne masu mutunci.
Waɗanda suka yi haka su ne marasa mutunci, ba ma a sanin sunansu. In ka ji su a babin tarihi ake zuwa da su kuma akan mutanen banza, kamar dai Abu Lahab. Manyan Makka kenan, manyan Makka za su yi ado su zauna, sun suka yanke hukunci, hukunci ya yanku. Wannan manya kenan, dattawa. Kowa na son 'yar shi ta aure irin wannan mutumin, kowa na son ya abota da irin wannan mutumin, ya kusance shi, ya maƙwabtaka da shi, saboda kiman da yake da shi. To sai kuma ga wani ɗan shi ya zo yana irin wannan wa'azin da ba a so. Isa ya ce, "Tabban laka ya Muhammad." Ga kalma dai manya sun gaya ma yara na wulaƙanci, kuma jama'an gari sun karɓa, amma ba aje ta a wurinta ba. Sai Allah ya juya abin. Kullum sallah muke muna ma Annabi da alayen shi salati kullum. Shi kuma Abu Lahab, in ka ji an ambace shi a wurin la'anta ne. Musulmi muminan duniya na tsine mai kullum, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. To kun ga shi bai yi tattalin mutuncin shi ba, amma a zamanin da yake da rai gani ake shi ne mai mutunci, ya yi tattalin mutunci. Shi kuma manzo Allah bai tattalin mutunci ba, ya zo da abin da ya wulaƙanta wa mutane abin bautansu, shi ne ma mai laifi. Haka nan duk mai wa'azin tauhidi yake a yau. Don haka yana baku wannan ne don ƙarfafa zukatanku, ku daina jin shakku ko tsoro ko wani rawa. Hanya kenan kwara ɗaya. In shaidan ya fara shafa ma zuciya kana tunanin taraju'i akan hanya, to al'amari ya lalace maka. Ka nemi Allah sabati da haƙuri, kar ka wuce iyaka, kar ka kasa kaiwa. To da haka za ka yi ta maneji har ran da za ka shiga kabari. A unguwan Kudu za a binne ka ne, a unguwan Rimi ne za a binne ka ne, a Tudun Wada ne can za a binne ka ne, a ina ne, oho, ko ma ina aka binne ka, kana tare da Allah hayyan wa mayyitan. Amma idan har ka gaza, ka biye wa mutane, su ba za su ma komai a kabari ba, ba abin da za su tsinana maka. Kuma za ka ji abin da ake karanta maka nan shi za a zo kabari a tambaye ka su, waye abin bautanka? Ba kuma amsan wasa ba fa, saboda masu tambayan nan ba su da kyan gani ba. Shi yasa ake ce musu Munkar da Nakir, duk kalmomin ba daɗi. Ka fassara su da Hausa ka ji me ake nufi. Munkar, aka ce munkar, ai ka san munkar, ka san Nakir. Aka tambayi Ahmad bin Hanbal, an ce wai ba daidai ba ne a ce musu haka waɗannan. Ce kawai masu tambayan kabari. Kamar ma an zage su kenan in aka ce Munkar da Nakir. Ya ce la, za a ce Munkar da Nakir, haka ya zo a sunna. Haka nan sunansu yake, aka siffanta su baƙaƙe masu bulin ido. To kai yanzu an je an binne ka cikin duhun dare, cikin daji, can ba kowa, kwatsam ka ga masu baƙaƙe masu bulin ido sun faɗo maka, ya za ka ji? Ai ba abin wasa ba ne kuwa. Kuma tambaya uku za a maka, an gama gaya maka duk tambayoyin da za a ma, an baka satar amsa, ko ma ya za ka yi ka yi, amma dai ga tambayoyin an gaya maka. Banda Allah wa zai yi wannan? Duk ga tambayoyin an faɗa, duniya ta sani, amma kuma agalabin duniya duk faɗuwa za su, saboda ba da ƙarya ake cin wannan jarabawa ba, da gaskiyan aƙida ake ci. Allah ka ba mu gaskiyan aƙida mu iya cin wannan jarabawa. To waye abin bautan naka? Ka sani, shi za ka faɗa, amma kuma ba za ka iya faɗa ba sai Allah ya so. Kaga dole ne mu tadarru'i da tawadi'u da ikhlasun niyya ga Allah dan ya ba mu iko. To in ma ka ci wannan, sai a ce me za ka ce game da mutumin da aka aiko muku? Shehin hanyan ka za ka faɗa? Ko imamin ƙungiyar ka za ka faɗa? Ko shugaban jama'ar ka za ka faɗa? Waɗannan ba su haɗa kan musulmi. Mai haɗa kan musulmin kenan ƙwara ɗaya rak shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake ganin bai wadatar ya haɗa kan musulmi ba, tun ta nan ya gama gaya maka bajin shi, ya ma Annabi kishiya, ba zai iya amsa ba. Muhammadu dan Abdullahi za ka faɗa, huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Munafiki ku kamar yadda Bukhari ya ruwaito, me zai ce?
Ya ce a la adri. Waɗannan masu baƙin idanuwa ko bulun ido ya za su ƙyale ka kuwa? Bautan da suke ma Allah kenan su dake ka, saboda kayi asara. Kana da basira a kan kanka, ka san in baka da lafiya ka nemi magani, ka san in kai da tuka yi wanka, komai ka san ka yi, amma kuma baka san ka bauta ma wanda ya halice ka ba. Ai ko kayi rayuwar banza, ko in ce yayi rayuwar banza, Allah ya tsare. Yayi rayuwar banza kuwa. Allah kar ka jarrabe mu da rayuwar banza. In ma mutum ya amsa biyu, akwai ta uku da za a tambaye shi menene addinin shi, me ka bauta ma Allah da shi, tsarkin niyyarka. Kun ga waɗannan duka abubuwa ne da kowa zai fuskanta fa, kowa zai fuskanta sai wanda Allah ya so. Don haka tunda sai mun fuskanci wannan, mu fuskance shi da kyau a nan. Kuma wannan abin shine tattalin abin da muke karatun aƙida, shine tattalin wannan rana. Amma wai ana jefa muku shubha, wai wannan littafin aƙida kaza, a zo a yi littafin sai a je a ɗauko muku waɗansu masail na furu'a ko fiqhiyya, kuma masail fiqhiyya ba sa zama sai bayan tauhidi ya zauna. Ko ka haddace muktasar da mudawwana babu tauhidi, aikin banza mutum ne, aikin banza mutum ne. Ka faɗa da babban murya, babu tauhidi ba aƙida, ko ma mai ka haddace ka yi asara. Ya za ku tsallake mafi muhimmanci ku je ga wani muhimmi? Ai sai an fara da mafi muhimmanci kafin muhimmi. Duk an tsallake an koma waɗansu abubuwa daban. Wannan wasan shaiɗan ne fa da riya, wasan shaiɗan ne da riya. To shi yasa na yi dogon bayani nan saboda mun ji malam ya ƙara dawo da mu kan mas'alar bid'a, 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 bid'a. Ahlus sunna ba sa gajiya da jin wannan. Shi yasa lokacin da Sheikh Al-Fawzan aka tambaye shi, wai an ce wai wannan bautan kabari da ake ta hudubar juma'a kai, wannan bata musulmi lokaci ne, saboda ba a yin bautan kabari yanzu, a daina wannan magana, a yi maganar shirka ta zahiri, shine ta miƙa mulki ga wanda zai yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, shine saƙon su komo lisanu halihi. Ya ce waɗannan su ne a ada'ut tauhid, masu wannan maganar su ne maƙiya tauhidi. To kada maƙiyin tauhidi ya baka tsoro, domin ƙa'ida ce in sun ji ana ambaton Allah shi kaɗai, ana tsaftace shi ga bauta, me yake biyo baya? Ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Dole ne zuciyarsu za ta yi kunci. Amma in ka daina maganar tauhidi ka koma saura al'amura, me zai biyo baya? Idahum yastabshiru, bishara zaka ji suna yi har sai ya zo kunnanka. Ayar wannan karatun dama muke so, a irin shi muke yi, ai da irin shi ma muke yi tuntuni, dama ba wannan matsalar duk ba za su zo ba. Wanda kai ta magana kan tauhidi, ai ta magana kan saura al'amura, wa iyazu billah. To shikenan an yi ma musulunci munafinci, duk an daina magana kan tauhidi, kowa ya shiru. Bayan shine asalin addini. Annabin mu shekara 13 a Makka yana karfafan shi, yana kafa shi a zukata. To Ahlus sunna ba sa gajiya da jin tauhidi, ba su gajiya da jin sunna, ba su gajiya da jin shirka, ba su gajiya da jin bid'a, bi ma'ana hazzarawa kan bid'a da shirka, kwadaitarwa ko umarni kan tauhidi da sunna. Wannan shi a cikin shi suke rayuwa har mutuwa. Wa alam anna an-nasa law waqafu inda muhdathatil umuri, kasani in ji al-Imam Barbahari, da mutane za su yi ƙoƙari su kame ba su fada cikin muhdathatil umuri ba, al'amuran da aka kirkiro baki a cikin addini ba a fada mishi ba. Walam yatajawazuha bi shay'in, ba su bijiro da wani abu wanda yake da muhdathatul umuri ba, ba su kutsa ba, sun tsaya a inda aka ajiye su.
Ba su motsa sun faɗa ma muhdathatul umur, wato al'amuran da aka kirkiro wanda annabi.